Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ga ci gaban tarihin Annabi Ayuba alaihi salam wanda muka saba kawo muku a wannan channel ɗinmu mai tarin albarka. Tarihin Annabi Ayuba alaihi salam yana nuna cewa hakika ya kasance cikin rashin lafiya da wahala wanda ya kai shi har shekaru 7 zuwa 18 a rayuwarsa, inda mutanensa suka yanke duk wata dangantaka tsakaninsa da shi saboda tsananin rashin lafiya da ya fama da ita. Matarsa ce kawai ta kasance tana tare da shi ta riƙe alƙawari, amma sauran danginsa babu abin da ke tsakanin shi da su banda aibatawa da tuhume-tuhume. A cikin Alƙur'ani an yi maganar Annabi Ayuba alaihi salam a ayoyi 12 ne, duk kuwa da yake cewa sau huɗu ne kawai aka ambaci sunan shi a cikin Alƙur'ani ɗin. Domin Alƙur'ani ya yi bayani a fili cewa haƙiƙa Allah ya jarabci Annabi Ayuba alaihi salam da rashin lafiya. Sai dai daga bisani ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki game da halin da yake ciki, inda aka amsa addu'arsa aka yaye masa rashin lafiyar da yake fama da ita, kuma aka dawo masa da dukkan iyalansa. Sai dai akwai aya babba game da yadda Allah ya warkar da rashin lafiyar da Annabi Ayuba alaihi salam yake fama da ita, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ya kai Ayuba, ka goga ƙafafunka a ƙasa. Nan take Ayuba ya aikata abin da aka umarce shi da shi kawai. Ga ruwa mai sanyi nan yana bulbulowa daga ƙarƙashin ƙafafuwansa. Bayan nan sai Allah ya umarce shi da ya wanke jikinsa da wannan ruwan, kuma ya sha daga gare shi. Bayan ya aikata haka, nan take sai kawai Allah ya yaye masa dukkan zafi da raɗaɗin jiki da yake ji. Allah ya yaye masa dukkan cututtukan da ke damunsa a jikinsa na zahiri da baɗini. A cikin wani tafsiri na wani malami yana faɗi cewa a nan an bayyana irin cutar da Annabi Ayuba yake fama da ita ne, wato wata cuta ce ta fata wadda ƙuraje suke fitowa kamar ƙarzuwa, wanda ke sa wa mutum ya riƙa susa yana kartan jikinsa, wanda ke sa wa jikin mutum yana zafi da raɗaɗi. Ya zo a cikin rayuwa cewa wata rana shaiɗan ya je wajen matar Annabi Ayuba alaihi salam a siffar mai magani, sai ya ce mata zai warkar mata da mijinta, amma da sharaɗin idan har ya warke za ta ce lalle shi kaɗai ne kawai ya warkar mata da mijinta. Bayan haka baya buƙatar wani sakamako daga gare ta. To sai dai saboda irin tsananin damuwar da matar Annabi Ayuba alaihi salam take ciki game da rashin lafiyar mijinta, ya sa ta amince da wannan shawara da shaiɗan ya bata. Da ya fito mata a siffar likita, don haka sai ta je wajen Annabi Ayuba alaihi salam ta shaida masa wannan shawara. Sai dai lokacin da ta bayyana masa sai ya fahimci lalle tarkon shaiɗan ne, amma saboda yadda ya ga matarsa ta cije a kan ra'ayinta, sai ya bayyana mata cewa ya yarda, amma ya rantse cewa idan har aka dawo masa da lafiyarsa sai aka dawo masa da lafiyarsa ya warke, to zai yi mata bulala 100 domin ya ladabtar da ita akan dagewar da ta yi. Don haka a lokacin da Annabi Ayuba alaihi salam ya warke kuma don ya cika rantsuwar da ya yi, sai ya shiga cikin wani yanayi na tunani game da hanyar da zai bi wajen cika alkawarin da ya ɗauka. To sai dai domin Allah ya sauƙaƙa masa game da rantsuwar da ya yi na yi wa matarsa bulala 100, kuma musamman idan aka yi la'akari da irin hidimar da ta yi masa na tsawon lokaci da ya ɗauka yana fama da rashin lafiya. Don haka sai aka canza masa hanyar da zai bi wajen cika wannan rantsuwa da ya yi. Don haka aka umarce shi da ya tattara zangarniyar alkama ko kuma dabino har guda 100, sai ya haɗa su waje guda, sai ya doke ta sau ɗaya da shi. Kaga kenan ya cika rantsuwar da ya kenan, ya yi mata bulala 100 ɗin da ya yi rantsuwa a kai. To sai dai saboda irin rawar da matar Annabi Ayuba alaihi salam ta taka wajen kula da shi a lokacin da yake fama da rashin lafiya, ƙila masu saurare za su so su san sunanta da kuma tarihinta ko da a taƙaice ne. Ita dai matar Annabi Ayuba alaihi salam sunanta Rahima, diyar Ibrahim bin Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim alaihi salam, kuma tana daga cikin matayen da aka yi ishara game da sunayensu a cikin Alkur'ani mai girma. Tana daga cikin mataye manya masu martaba da daraja. Ta kasance ba ta da na biyu wajen haƙuri da tsarki da kame kai da ƙauna da juriya game da bala'in da ya samu mijinta na rashin lafiyar da ya yi fama da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ku saurare mu a ci gaban tarihin ko kuma in ce kissan Annabi Ayuba alaihi salam